Su kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na musamman wanda muke tattauna dangane da rayuwar ɗalibai da kuma matasa, musamman ma a arewacin ƙasar nan, wadda ta ƙunshi jihohi 19 da suka haɗar da arewa ta tsakiya, wato North Central da North West, arewa maso yamma, da kuma North East, arewa maso gabashin ƙasar nan. A yau a cikin shirin namu mun samu bakuncin matashi jajirtacce, wato Malam Abdulrahman Haruna Danja, wanda shine babban coordinator na Renewed Hope Scholarship, wanda yake kula da wannan yanki ko kuma wannan shiya ta arewacin Najeriya, kamar yadda na shaida muku ta ƙunshi jihohi guda 19. Malam Abdulrahman, muna maka barka da zuwa.
Thank you, na gode, barka.
To masha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, za mu tattauna da Malam Abdulrahman ne a dangane da wannan tallafi na karatu ƙarƙashin tsarin Renewed Hope, wanda duk wanda aka cewa Renewed Hope a ƙasar nan ya san tafiya ce ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin daɗa jaddada wato buƙatar da al'ummar ƙasa suke da shi a wannan lokaci, kuma aka faɗa ɓangaren ilimi. Amma dai ga dukkan yadda wannan tsari na ba da tallafin karatun yake a ƙarƙashin wannan tsari na Renewed Hope, bakon namu muna tare da shi, Malam Abdulrahman Haruna, zai mana fashin baki da warwara akan yadda wannan tsari yake da kuma suwaye ya kamata su amfana da ma waɗanne makarantu aka ƙayyade wanda za a samar ma wato ɗaliban guraben karatu a nan. Malam Abdulrahman, yaya wannan tsari yake na ba da tallafin karatu a ƙarƙashin ita wannan tafiya ta Renewed Hope?
Ta'uz billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komi, da ya ba mu aron rayuwa da lokaci a cikin wannan gidan talabishin mai albarka a cikin garin Kano a arewacin Najeriya. Actually, abin alfahari ne a ce kana magana a gidan talabishin kuma a arewa a Kano. Shi kamar yadda tsarin Renewed Hope Scholarship yake, kamar wanda duk ya sani, duk aka magana Renewed Hope ana magana ne ta ajandar shi mai shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Scholarship ce wacce National Image Magazine suka ɗauki nauyi kuma suka hannanta ta ga APC Professional Councils domin zaƙulowa da gano matasa waɗanda za a ba masu amfana da wannan shiri. Su National Image Magazine sun ta yin irin wannan shiri, na ga shine kusan kaso na bakwai da suka irin wannan shiri. They have been doing it a some other part of the country. But ganin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya zama president, sai suka ƙoƙari suke ganin su shigo da wani tsari wanda duka 'yan Najeriya su amfana ƙarƙashin inuwar New Hope agenda. A matasan za su amfana da wannan shiri matasa ne waɗanda mostly za su tafi makaranta daga secondary school zuwa jami'a. Kuma tsari ne da ke da like three segment: akwai 'yan wanda za su iya zuwa polytechnic, akwai wanda za su iya zuwa university, akwai wanda za su iya zuwa a college of education. Duka waɗannan category tiers of institution din suna gabatar da maybe HND ko degree ko kuma Diploma.
diploma.
So tsari ne wanda institution fee free, ma'ana duk wanda ya samu damar samun wannan shiga wannan tsarin na Renewed Hope Scholarship, za a biya masa kuɗin makarantar shi daga shekarar farko har shekarar ƙarshe kyauta. Wayannan manyan kuɗin da ake biya, wanda su ne su satisfy cewa mutum na karatu kuma an masa rajista, su ne za a biya mashi.
Za a biya masa.
Kwarai ma kyauta.
Sauran ɗawainiya
Sauran ɗawainiya kuma shi zuwa kanshi. Maybe misali makarantun kamar kaga a arewa tana da kusan tsagi guda uku: akwai arewa ta tsakiya, akwai arewa maso yamma, akwai arewa kuma maso gabas. So an picking ɗin makarantu wajen wannan range ɗin. Kawo misali, arewa maso gabas akwai Al-Ansar University a Maiduguri take, akwai kuma Federal Resource University a Gombe take, da wanda ke Gombe, Adamawa, Bauchi, Taraba, a Maiduguri, Yobe za su iya zuwa wannan catchment universities ɗin. Dan ka gangaro kai arewa maso yamma, that is North West, akwai irin su Alƙalam a Katsina, akwai irin su Skyline University a nan Kano, akwai Capital University Kano, akwai irin su Aminu Dabo, akwai irin su Emirate University, Emirate College, akwai kuma irin su a Greenfield University a Kaduna. Sannan akwai I think akwai makarantu dai kusan guda biyu zuwa uku da suka skipping akan yana wanda suke a nan North West.
North West.
Sai ka gangara kuma arewa ta tsakiya, akwai irin su a Polytechnic Mokwa, akwai irin su Polytechnic Lokoja, akwai irin su Mayo International University a Abuja, akwai irin su I can't remember again, na ɗan manta wannan shi ma.
Akwai makarantu da yawa da suke a North Central wanda mutum zai iya apply admission ya samu. Idea din shine duk wanda ke wannan extraction din na arewacin Najeriya wanda ke Kano zai iya zauna a Kano ya karatunsa. Mun yi screening kamar tun ranar, that's Wednesday, Thursday muke mutane screening. Most of student da suke nan akwai wanda suka tafi Alƙalam. Saboda akwai Kaji University Majiya, wasu daga cikin su da pick University Majiya a Jigawa take, they pick it. Akwai wanda suka pick din Greenfield University Kaduna. So wanda zai bar gida ya tafi wani guri waje karatu, kaga ya ɗauka ma kansa gabar ɗauka ɗawainiyar inda zai kwanta ya bacci, kuma inda zai zauna ya karatu.
Abinci da sauran, eh.
A wanda suke zama gidan ma akwai wanda zaka suna iya zama private, su bar gida su koma hostels suna, ko kuma private hostels ake da shi a university su karatun su. So initial dai scholarship din is tuition free in bracket, kuɗin makarantar ka da zaka je ka karatu a wannan tsawon shekarun, ko medicine ko nursing ko cyber security, whatever it is, ko shekara na zaka yi, is full covered. The only thing zaka ake son commitment naka shine akwai acceptance fee da ake ba an ba da admission. That's in ka je wasu university zaka ga 20,000 ne, wasu 5 15,000, wasu kamar university inda ne jami'a Bayero lokacin da muke makaranta, I think is somewhere around 10,000. That's 2019, 2009 I mean, it's somewhere around 10,000 to 15,000 if I can remember. Wasu university kuma zaka ga anan kawar yanzu ina aiki a wani guri a jami'a nake aiki, ban san disclosing saboda wannan ba hurumin jami'a ba ne ba, ta inda nake aiki ana biyan a 20,000. So irin sai muka ce okay, so ɗalibai mai kun su je makaranta su biya wannan 20,000 naira din as acceptance fee, ko kuma yayi varying da wata makarantar is different. Why not, tun da scholarship ne kowane state akwai mutum 1,000, to a zauna a samu arrangement da makarantun da aka yi shortlisting aka biya wannan kuɗin scholarship din. Okay, me kwan student din mu zo su biya kuɗi a hannun kai tsaye, sai accepting admission, which is show a shine a commitment cewa mutum yana shirya zai iya karatun. Za mu nemi sauƙi ku rage mana, su ba ₦7,500 as acceptance fee. So candidate din kawai abin da zai ba da kenan. Ka san arewa da Najeriya da matasa yanzu in ka ce zaka ɗauki ɗawainiyar karatun mutum kai masa komai, wani ma ina iya zuwa kin karatun.
Gaskiya ne.
But duk mutumin da aka bashi form kyauta ya cika, aka zo aka masa screening kyauta, ba an shi ko sisi hannun shi ba, aka kama shi admission letter, aka ce jibi acceptance fee, inda daga sai karatun zai yi shi.
Kwamar, ta ina kuka sanar da yadda za a tsara raba fom ɗin da har ɗaliban da suke da sha'awa za su je su nema su samu guraben karatun?
Kamar yadda ga maka, is Renewed Hope Agenda. So Renewed Hope Agenda virtually they will look for people from APC. They look people from around the APC and outside APC.
Amma me yasa ka ce APC, ganin cewar ai Najeriya ɗaya ce kamar da ake faɗa, kuma ga dukkan shugaban da aka zaɓa, idan har ya zama shugaba, ba maganar wane ya zaɓe shi ko wane ɗan jam'iyyar shi ne, shugabanci yake na
Eh, abin da nake magana akai shine ba wai an ware yan APC ba ne kai an ce su za su yi. No, ka tambaye ni means of it aka yi announcement. Kamar yadda ga maka, initiative ne na wani National Image Magazine. A National Image Magazine za su yi wani abu, suka ce okay, we are doing it, but za mu nemi APC Professional Council a matsayin hanya da za mu zaƙulo matasa da su benefit da wannan abin. Kamar yanzu na zo Kano na gaya maka mutanen da suka benefit da wannan, suka benefit, suka application na scholarship din, ba ai ba za ka zo a ce ka kawo katin jam'iyyar ka da APC ne ko ɗan PDP ko ɗan APPN ba ne ba ma. I can tell you boldly, akwai mutane da yawa da na gani wanda na san siyasa alaƙa su ko bayan APC ba ne.
To amma ta yaya aka sanar da za a raba fom ɗin?
Eh, kamar na gaya maka, akwai tsari da ake da shi na a reaching out stakeholders, maybe like a state governor a state.
Ko da ba ɗan jam'iyyar
Ko da ɗan jam'iyyar ba ne ba. Amma like my own case, zan gaya maka yadda aka yi irin we reach out to know cewa akwai scholarship din. Da na samu information na scholarship din, I reach out my governor cewa okay, Excellency, ga scholarship kaza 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 kaza, what you need to do is just access the form and give it to our people free of charge. So there are series of irin wannan channels din da mutane suka reaching out suka samu, saboda abu ne ya zo a hannu, so ana buƙatar kuma a yaji a hannu inda za su bar shi ji hannun mutane, saboda kada ya a hannun waɗanda an ba su shi ba za kuma ya je hannun mutane ba.
Kamar zuwa yanzu mutane nawa ne suka samu tantancewa?
Kamar a nan Kano na tantance mutum 1,000. Na je gidan sarki, na kai wa masarauta sarkin Kano, na gaishe shi, na girma masa a matsayinsa na uba na ƙasa, kuma mun ba ma emirate slot. Mun nemi duk wasu wanda suke manya-manyan critical stakeholder ne a Kano da suke da organization waɗanda suke iya tallafawa mutane, mun ba su. Kamar misali akwai wani Kwamar Tajuddin Baba, ina ga an zaɓe shi just ba zai wuce last month ba a matsayin shugaban ma'aikata na ɓangaren noma na ƙasa gabaki ɗaya. That is Nigerian and Association, National Association of Nigerian Agricultural Employee and Allied Matters. Yana da big organization na shi, NGO na shi, Kwamar Tajuddin Baba Foundation. He is mai unguwar Yakasai a nan Kano, dan masarauta ne. We find him worthy cewa okay, yana da mutane kuma yana tura mutane su da za su na karatu. To yallaɓai, ga fa muna da shi na scholarship, muna son ka taimaka mana, mutane muke so ya ji mawa talakawa waɗanda su iya zuwa makaranta, ba su iya zuwa makaranta, sun gama karatu. Akwai a lot of cases na wannan matsalolin da muke fama da su a arewa, In a ce akwai ilimin nan a cikin mutane, akwai shi wadatacce, yaran nan kuɗin makaranta suke masu makaranta su karatu. So let us
Amma baka ganin yawanci zaka ga ana kokawa idan tsari irin wannan ya zo aka takaita, akwai wasu mutane da aka zaba su za a ba masu raba mutane. Ana kukan sautari zaka ga na jikinsu ne suke amfana. Yanzu duniya ta ci gaba, kuma ana cewa duniya a tafin hannu. Ga ka matashi kuma wanda kake da ilimin nan na boko, baka ganin ya fi dacewa ku tallata wannan abun a social media ta inda duka matasa suna kai da za su iya gani su nema su samu?
Eh, kamar yadda na gaya maka, I was just mentioning item ɗaya a cikin hanyoyin da muka bi muka reaching mutane.
da kuka bi kuka raba form ɗin?
Ka san zaka using public figures wanda suke suna irin wannan hudda dama aikin su ne. Sannan kamar na maganar social media, ina ga tun 2006 nake social media. Ba wani social media handle da ya zo Najeriya da ake yin shi tun daga su me yake ce mishi wannan, mai suna wancan, 2go, su Badoo, su waye su waye, ba inda ban da social media handle. Tun daga da scholarship ɗin da ya zo hannu muke propagating nashi a media: "Oya, come and apply, this is what is going on, come and register, come and register." Har ta hannun wasu daga ciki, kamar ni yanzu kusa na Katsina, mutum 500 suka zo outside wanda aka ba mu gwamnati ta raba, ni na kawo su, kuma through Facebook da Twitter aka same su. So mutane wanda ba mu san su ba, mu san alaka da su ba.
Mutum nawa kowace jiha za a Mutane 19,000 kenan.
Mutum 1,000 kowace jiha za a bata. Yes, a arewa.
To yanzu an gama duka wannan aiki?
No, we are just starting with Kano screening.
Screening na
Bayan kai application, ka samu form ɗin, kai application, to za a zo a screen naka, okay, na sa makaranta Skyline, na sa maybe biochemistry. To a biochemistry ne na sa irin ina da requirement ɗin a O level, sannan biochemistry din ana yin shi a Skyline University. We confirm and verify, okay, ina da O level ɗin ma, ina 5 credit ɗin, because rule ɗin NUC a Nigeria shine dole zai application admission must have 5 credit including maths and English. Ko da zaka je karanci yaranka ne Hausa. So za mu zo mu tantance mu gane, okay, kala da shi, kuma sannan makarantar tana yin course ɗin, sannan combination ɗinka ne. Kamar misali zaka rubuta JAMB ne, you can just say, okay, ABU Zaria civil law, Usman Dan Fodiyo biochemistry, BUK nursing. Baka sani suna yi ko ba sa yi. Da ka ji ma Burke ne maka cewa babu, da ka ji sai inda ake wani kusa ka cewa babu. So we expecting cewa daman dai akwai matsalar dai career choice ɗin da muke da shi. Misali za su ga mutum ma ya ji zai gama secondary school ma san me zai karanta ba sauransu. So in the process of screening in akwai irin wannan matsalolin da za a gyara su, a daddahe su, a tabbatar da cewa shi wannan dai wanda ya cika wannan din ya samu wannan admission, ko da ba course ɗin da yake so ba ne ba, inda ke da availability din requirement da abin da yake da shi.
Zuwa wane lokaci waɗannan ɗalibai idan kun tantance su za ku ba su damar fara karatu?
Like kamar yanzu na Kano mun gama in the next 10 days, na ma tura list ɗinsu already Lagos, an fara processing admission nasu a makarantun da suka yi selected.
Na'am. Mutanen da suka fito daga Kano kenan.
Yes.
Na'am. Kenan daga kowane yanzu zuwa kowane lokaci za a iya saka kuɗaɗen karatunsu domin su je jami'o'in su ci gaba da
Yes, ai da baka admission letter ɗin nan.
Comrade Malam Abdulrahman, duka mun ji irin waɗannan bayanai da kai na yadda za ku tabbatar an ba da tallafin karatun na ƙarƙashin wannan tafiya ta Renewed Hope. Misali, zuwa yanzu jiha ɗaya kawai aka samu tantance ɗalibanta daga arewacin Najeriya. Zuwa wani lokaci kake ganin za ku karaɗe jihohi 19, ko in ce sauran 18, har a gama, sannan a samu guraben karatun nan ga ɗalibai?
Eh, kamar yadda na faɗa, kaga kamar yanzu I was in Abuja ranar Wednesday, na shiga Lagos, na karɓa duk wannan information ɗin na aikin da ake buƙata a yi shi directly daga Lagos, bai kuma Abuja gida ma, kawai Kano ne direct, saboda mu zo, saboda muna son mu tabbatar da irin an fara, saboda wasu jihohin da kudancin Najeriya sun riga sun tafi makaranta. Ka san a Hausa, I'm sorry to say, mutanen mu na arewa ba su ɗauka abu da muhimmanci. Har yanzu ne ce wannan maganar da kai, akwai wanda suke da tunanin cewa wannan abu ma wasa ne. Ba mu da saurin yadda da abu da ya shigo sabo zuwa gare mu, sai in an fara. Kamar yanzu na kama kafin ka kusan wata 5.
Kamar mutane ba su da laifi wasu lokutan a irin wannan ɓangaren, saboda abin da ake cewa an sha ni na warke.
Suna da laifi.
Abubuwa da yawa idan daga siyasa ya fito ana samun tangarɗa irin wannan, ya zama akwai yaudara, sai ka gama sakankancewa kuma abin ya zo ya gagara.
Wata kan akwai wani abu
Ta ina za ka bambanta sauran al'amura da ake zuwa da su?
Ni I disagree with this. Laifin mutane ne. Ai ba ta taɓa yiwuwa idan can kaga ana abu kuma can ba ɗauki abu yaudara ba ne ba, kuma ka ɗauki shi yaudara ne. Life ɗin magana ka into taking risk ce.
Amma sun ga ana yi a can ɗin shi ne abin tambaya.
Wani mako, yes, an sa a gidajen rediyo, an sa a gidan television, an announcement.
No.
But mu gane yarda da abu idan ya zo lokaci guda. Wannan is a natural nomenclature na mutanen arewa.
Ai na gaya ma ana yaudaran su ne da yawa.
Sai Su can ba a yaudarar su ne?
Waɗannan abubuwa.
Su ba 'yan Najeriya ba ne ba? Ya ake suke ɗauka abu serious suke yi?
A misali, Idan irin waɗannan abubuwan na 'yan siyasa ba kasafai ake iya Bisa
Ba 'yan siyasa ba ne wannan. Kamar mai gaya maka, is National Image Magazine, is not magana ta siyasa.
Ai an sa siyasa, ana maganar Renew Hope.
Eh.
Ai siyasa ta shigo.
Siyasa ta shigo ciki.
To kaga-
Amma source na an ba siyasa ba ne, because in siyasa ce, ai akwai wanda mutane za a yi cewa, okay, in kun zo nemi gwamna ko nemi wani, nemi wani, kar ku ba wani, kar ku ba wani. Unlike kamar garin Kano yanzu, barin gaya ma, idan haka za a yi, to na san wasu wa za a nema, na san su wa za a, because APC muke magana.
Na.
A kan national shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ɗan Kano ne.
Na.
And you be surprised, bari in gaya maka wani abu, sai jiya zuwa shekaran jiya, I don't want to start mentioning them saboda fira muke a gidan television, mutanen mu ba su da saurin yadda da abu. Believe me, yes, an yi da irin wani abu na faruwa, amma ba shi aka raka da ko sisi ba, ba wani sai an shi ko wani laka. So just ka get inform, ka cika, ka tafi makaranta, sai zama cewa za ka zama serious, ba shi aka da kuɗi ba.
Yanzu misali, an ce akwai wasu bukatu da jami'o'i suke bukata, amma ba za a ba su ba saboda ana neman duka wani ɗalibi a ƙasa ya cika fam da za a ba shi rancen kuɗi ya karatu. Kwanan nan aka yi wannan abin, har yanzu abin bai tabbata ba. Babu wani ɗalibi guda ɗaya da a Najeriya zai fito ya ce ya cika, an ba shi rancen kuɗi, ya tafi a gida ko a waje.
Eh, ai ba a fara Ba a fara
Kaga wannan ma za a iya cewa akwai wannan.
an approving bill din An approving bill din kama ji wannan, saboda ba dependent din shugaban kasa nake so ina zo in bela da media aide din shi. I have the right to do that.
To yanzu dai na na gaske ne za
Amma wannan Wannan dai, wannan din da kake magana, bill din na student loan bill da ake magana, ni na san a confidential information, so ina very close to mutane da suke CBN, very close mutane to the presidency. Ina mai tabbatar maka da cewa abu ne mai yiwuwa, abu ne kuma wanda in a ce wannan abu ne an fara implementing nasa, saboda an fara an approve bill din, sai ya je majalisa, majalisa ta gane, okay, abin nan yayi, ya je up lower and the upper chamber, ya dawo executive council, an bar approval, an establishing din institution din shi kankin kanshi, an ma institution din shugabanci. There's a procedure, there's a protocol na gwamnati da administration. Sannan sai a zo a ce, okay, mun buɗe site, go and apply. Akwai abubuwa da yawa, baka misali yanzu, kawai misali irin wannan abun da ake fito da suna harkar tallafa ma ƙananan masana'antu a SMEDAN da harkar Bank of Industry ɗin nan. Mutanen mu da mutane zaka iska suna kasuwanci kamar Kano, akwai tattalin arziki a gurin sosai. Zaka iske mutum na kasuwanci da ya kai jari naira kusan miliyan 5, amma bai da account na banki, kamfaninsa bai da rijista, bai da business name, bai da CAC.
Ƙwarai kuwa.
Kuma a Najeriya ce ake yi, you can't benefit irin wa'in abubuwa irin wannan requirement din. Sai an waye gari kawai sai an zo an ce kaga kudu mutum 100 kaza, arewa mutum 10, kawai a fara zage-zage, ai an ware mu, an yi kaza, an yi kaza. Ƙarya ne. You are not ready to be in competition with what is current.
Wataƙila ka san yawanci irin waɗannan abubuwan ana saka kuɗin ruwa, mutanenmu kuma musulunci ya yi tasiri da ba sa shiga cikin wannan
Ba magana kuɗin ruwa bace ba, Alaji. Matsalar mu guda ɗaya ita ce muna buƙatar reorientation, muna buƙatar mu sake wayar mu da mutane kai, mu ba su mentorship, mu a shirya arewa. Wannan abin da ake magana za a yi yanzu, ni na san a garin Kano akwai mutanen da za su iya ɗaukar ɗawainiyar mutum biliyan in akwai su, kuma wallahi tallahi ba za su ji komai ba a cikin dukiyarsu. Wa'annan abubuwa an daɗe ana yin su a gurare da dama, a gidauniyoyi kala kala na a tallafa mutane su je makaranta su yi karatu. Karatun nan in an amfana da shi, an je an yi shi, zai magance kashi 100 cikin kashi 90 cikin 100 na matsalar muke fama ita ta talauci, rashin tattalin arzikin da muke fama da matsalar shi, da matsalar tsaron da muke fama da ita. So kada mu dan kauce daga topic ɗin magabaki ɗaya.
Malam Abdulrahman Haruna Danja, mun ji waɗannan tattaunawa, ko in ce waɗannan bayanai da suka fito daga gare ka. Zuwa yanzu karkarewa za mu yi, wani fata kake da shi ga su matasa da suke so su samu?
Fatan da nake da shi shine duk matashin da ke kasuwanci ya zama da kasuwancin sa na ɗaya kenan, because gwamnati ba ta iya bada aikin yi gaba ki ɗaya. An je makaranta an yi karatu, ba wai aikin gwamnati ake samu ba. Na yi jami'a, na yi diploma, na yi digiri, na yi professional diploma, ina digiri guda uku yanzu haka nan, na yi application digiri na huɗu. Amma wallahi tunda Allah ya tsine mata ina sha'awar aikin gwamnati ba, kadira kawai ta kawo cikin aikin gwamnati. So mu sa ran mu cewa akwai abubuwa da yawa da za mu iya yi da za su taimaka mana mai magance matsalolin da ke damun mu. Jarin ka kuɗin yayi ke sticking on that, yi kasuwancin ka, sannan abu ya shigo na zamani a engaging, sannan ko manyan mu da suke na arewa da masu kuɗin mu da masu arzikin mu su tsaya su dage wajen abubuwan da za su kawo da su tallafa wa mutanen matasan mu na arewa, a wayar da mutane kai, a ba su, a wayar da su, a taimaka musu, a nuna musu abubuwan da za su taimake su. Hakan zai sa mu samu sauƙi da matsalolin da muke fama da su, kuma za su rage mana matsalar da muke fama da ita a cikin arewa. Matsalar tsaron da ake fama da ita, ake cewa ba Ingila ba a America, a je a samu sauƙin ta. In aka da aka invest akan matasan nan, kuma matasan aka bayar musu da kai suka zama na kirki, in Allah ya sa za mu samu sauƙin matsalar da ke damun mu.
To muna godiya, Malam Abdulrahman Haruna Danja, da wannan bakunci naka da ka zo muka tattauna akan wato batu na ba da tallafin karatu a jihohi 19 na arewacin ƙasar nan ƙarƙashin Renew Hope.
Da fatan matasa za a riƙa lura da dukkanin al'amura da aka zo da shi domin yin bincike kuma amfana. Sunana Hashim Saliu da na gabatar nake cewa mu kasance a cikin wani shiri na gaba. Bisalam.